أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya Ubangiji ka gafarta mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Allah, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ya Allah a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda sanarwa ya gabata, ɗazu-ɗazun nan na fitar da sanarwa saboda ba lallai ba ne da daddare na samu lokacin gabatar da karatu, shi yasa na ga tsaya in gabatar da shi cikin wannan safiya bayan sanarwa da na fitar. ‘Yan uwa, kuna jin karatuttuka kuma alhamdulillahi jama'a masu yawa daga gurare mabambanta sukan kira su fatan alkhairi, haka kuma su nuna farin cikinsu yanda ake fito da karatu wanda duk mai neman gaskiya zai tabbatar da cewa an faɗi gaskiya, sai dai kuma wanda yake ɗan son zuciya ko wanda ke bautar shehu ne ba Allah ba, to shi wannan duk abin da ka kawo masa to ba lallai ba ne shi ya karɓi wannan abin komai yanda ya zamanto gaskiya. Akwai wani ɗan ɗariƙa da ya kira na, masha Allah, cikin wa'annan halƙoƙi, wallahi. Ya ce sanadiyyar wa'annan halƙoƙin da nake yi, shi wallahi ya gane ƙarya suke kai. Ya ce wallahi ya fita. Kuma abin da ya sa yake cewa haka, ya ce saboda duk zama Alkanawi idan za ka yi, za ka fi rabin awa kawai kana jira 'yan ɗariƙanmu malumanmu su kira. Ya ce sai kuma gashi sun gudu sun ƙi su zo. Duk kuma wanda ya hau yana fara magana sai mu fara jin kunya. Ya ce shi yasa ya gane cewa wannan tafiyar ƙarya ce, ba tafiya ce ta addini ba, ta karatu. Ya ce wallahi ya bari. To ire-irensu suna nan da yawa, wani ba zai kiran ka ba, wani kawai ya gane ya gane, fatan mu dai dama ya gane. To alhamdulillahi. ‘Yan uwa, a gurguje mu tafi cikin topic. Kamar yanda nake faɗi, mu irin wannan abubuwa da wannan jahilin yake yi, wallahi aiki yake ba mu na rusa ɗariƙa, aiki yake ba mu na rusa ɗariƙa. Kuma 'yan ɗariƙun suna cikin damuwa, suna cikin jin haushi game da yanda yake janyo wa shehunan ake ƙara tona musu asiri, da yanda yake janyo wa ɗariƙa ake karanta ɓatansu. Suna cizon yatsa, suna jin haushi. Wanda abin da muke so mu gaya musu, wallahi wala wannan jahilin yayi magana wala bai ba, wallahi sai mun zaƙulo wannan sharrin da kuka ɓoye cikin littattafanku. Wala yayi magana wala bai yi magana ba, saboda mu aikin mu kenan, ba za mu ha'inci Annabi Muhammadu ba. Wa'yansu ƙattai kawai su zo su canja masa addini, su kishiyance shi, sa'annan mu ja bakin mu mai shiru a kansu. Wannan ba zai ba, ba a haɗa baki da mu. Eh, ba a haɗa baki da mu, haka muke. Da haka ku kwantar da hankalinku. Mahaukaci ya yi hauka, mahaukaci bai yi hauka ba, jahili ya yi jahilci, jahili bai yi jahilci ba, sai mun karanta wannan sharrin da yake cikin littattafanku. Yasa yanda yaran prof suke faɗi, haɗin kan nan da yake nema su yi, ko in ce haɗin baki, hikimarsa shine a daina zagin Shehu Tijjani. Ai mu ba zagin sa muke ba, karantarwa muke, mu ce ba mu yadda ba, mu ce kuma ba musulunci ba ne, mu ce wannan an kaucewa hanyar Annabi Muhammadu. Mu haka fa muke, amma ba wanda muke zagi, kamar yanda waɗanda suke bibiyan mu suna ji. Da haka yanda na faɗi na ce wannan yaro Yaron prof a ɗariƙan ma jahili ne. Na ɗaga ɗan yatsa na kuma an rasa wanda zai tankwara shi a ɗariƙa, kuma wallahi ba za a samu ba. A ilimance, a tashanci dai kan kun fi ni, a zage-zage dai kan kun fi ni, a cin mutunci kun fi ni. Ni ban iya komai ba a nan, ku malama na ne a nan, kun yi digiri a nan, ko firamare ban ma yi ba ni fannin zage-zage, amma fannin karatu wallahi ko prop ɗin ne ya zo, wallahi bai isa ya kara wannan sharrin da ɓarnar da take cikin wa'annan littattafan da nake karantowa ba. Sai dai wani ilimin za a zo da shi na son zuciya, amma in dai ilimin musulunci ne ba zai karu ba. Da haka na ɗaga ɗan yatsa na na yi haka da shi, an rasa wanda zai tankwara kuma ba za a samu ba. Halka ta farko abin da na ce wannan jahilin ya jahilci ɗariƙar, ita ɗariƙar karan kanta bai santa ba, wanda alamomi sun bayyana tun a da ga masu bibiya. Akwai sanda muka ringa fitowa muna cewa Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko'ina da zatinsa, wannan aƙidar za ta kai zuwa ga a ce Allah yana jikinka, yana jikina, yana jikin. Muka ce wannan aƙida ce wacce take ɓillewa zuwa ga wahdatul wujudi. Yaron nan ya fito ya ce ai ƙarya ake wa Shehu Tijjani, ba inda Shehu Tijjani ya ce Allah yana ko'ina da zatinsa. Haka muka zo muka haska ya gani, sai ya ce wai wani ya yi kiransa, wai ya ce masa eh akwai wannan maganar. Wanda abin aibu ne a ce mu ‘yan izala, mu ahli sunna, mu wahabiyawa, a ce mun san Shehu Tijjani yana da aƙidar Allah yana ko'ina da zatinsa. Kai da aka haife ka a ɗariƙar, babanka shi ma aka haife shi a ɗariƙar, kai gadon ɓata, a ce duk gaba ɗaya wai baka san da wannan magana ba sai mun faɗi. To kaga wannan abin aibu ne. Haka a cikin wayannan halƙoƙin ya bayyana cewa ɗariƙan ma ya jahilce ta. Wanda halka ta farko da na yi, wanda har na gama ba amsa, shi ne na ce ɗauko wani magana wai waɗansu Shafi'awa sun ce ga wani salati ya fi kowane salati, don haka su ma ba su ba ne farau. Da haka wannan mas'ala ce an santa a ilimance. Na ce to nan ka tabbata jahili, don hanyar salatul fati daban da hanyar wa'insu zantuka cikin fiƙihu daban. Na ce shi Shehu Tijjani yana da wani manhaji. Manhajin Shehu Tijjani shine babu wanda ya isa ya kalli wani abu, ya ƙara duban wani abu, ya yi ƙiyasin wannan abu da wannan abu, ya ce wannan abu ya fi wannan abu falala saboda wani abu da wannan abin ya ƙunsa, saboda wani abu da wannan abin yake da shi wanda ɗayan abin ba shi da shi. Shehu Tijjani ya haramta wannan. Na kawo, na karanto Jawahirul Ma'ani, ka koma ka saurara da kyau, wanda Shehu Tijjani ya ce ya yi tunani cikin keɓante manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar Litinin da kuma keɓance Annabi Adam da ranar Juma'a. Ya kawo abubuwan da ranar Litinin ya ƙumsa na haihuwan manzon Allah, na hijirarsa, na shiga Madina, na aiko shi, wannan abin da ke cikin Litinin kenan. Ya ƙara komawa ya dubi abin da ke cikin ranar Juma'a, in ji shi, ya ce a ranar Juma'a ne aka halicci Annabi Adam, in ji Shehu Tijjani. Ya ce a ranar Juma'a ne aka shigar da shi aljanna, in ji Shehu Tijjani. A ranar Juma'a ya fito daga aljanna, in ji Shehu Tijjani. Ya ce a ranar Juma'a aka kuma karɓi tubansa. Bayan ya gama, sai aka ce wa Shehu Tijjani, to Shehu, a wannan ƙiyasin kenan tsakanin ranar Litinin da ranar Juma'a, to ranar Litinin kenan za ta fi ranar Juma'a kenan, saboda ai ita ta keɓanci Annabi Muhammadu ne. Sai Shehu Tijjani ya ba da amsa, ya ce at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa, wa yufaddilu Allah subhanahu ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a, fama sumi'a min at-tafdili Li makhluqin min khabarillahi wa khabar rasulihi fa huwa al-mufaddal wa ma la fala. Aka ce Shehu Tijjani ranar Litinin za ta fi ranar Juma'a kenan, tunda ai a ranar Litinin aka haifi Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya fi dukkanin halittar Allah, to ranar Litinin aka haife shi. Haka a ranar Litinin aka aiko shi, a ranar Litinin ya yi hijira, a ranar Litinin ya shiga Madina, inji Shehu Tijjani. Suka ce to da haka ranar Litinin za ta fi. Sai ya ce sam, ya ce la, ya ce a'a, ba za a ce tafi ba. Ya ce at-tafdilu, fifitawa, kaza ya fi kaza. Ya ce amrun ilahi, ya ce al'amari ne na Allah, la illata, babu illa. Kakka ce wai Salatul Fati ya fi saboda illar da ke cikinsa an ce haƙƙa ƙadarihi, ko saboda wata kalma da take ƙunshe a cikin shi wannan salati, ko ka ce an fi kambama manzan Allah ko an fi kaza. Ya ce la illata, in ji Shehu Tijjani. Ya ce wala ƙiyasa, sa'annan ba a ƙiyasi ka haɗa wannan nan ba kaza nan da kaza. Ya ce ba a haka, shine amurin ilahi la illata wala ƙiyasa. Ya ce wa yufaddilu Allah subhanahu ma sha'a ala ma sha'a, ma sha'a bima sha'a. Kuɗin yaƙuri, ana kira na ne, shine sai na kashe. To Shehu Tijjani ce a'a, fifitawa al'amari ne na Allah, abinda Allah ya fifita shi ya fi. Can kuma Shehu Tijjani ya koma yake cewa duk abin da ya zo daga Allah fa shi a cike yake, ba ma a auna shi da wani kwata-kwata shi. To a wajen Shehu Tijjani Salatul Fati daga Allah ya zo. Dan an masa tambaya, na kuma karanta ma, ka koma jahili ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, cikin juz'i na 1, shafi na 58, na karanto ma tambayar da aka yi wa Shehu Tijjani dangane da Salatul Fatihi babu assalamu a ciki. Wanda ya tambaya yake ganin kamar a tawaye Salatul Fati yake, bai cika ba saboda babu assalamu. Shehu Tijjani ya ba da amsa, ya ce fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati, wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati laysat min ta'alif mu'allifin. Ka koma ka karanta nan ka gani. Yace haka ta zo daga Allah ita Salatul Fati. Yace haka ta zo daga Allah kan wannan kaifiyar. Duk kuma abin da ya zo daga Allah a cike yake. Yace ya fita daga dukkanin wata ka'ida da ka sani cewa ai nan babu kambama manzon Allah a ciki, dan haka a shi ya fita daga wannan ka'idar, a cike yake in dai daga Allah ya zo. Daga Allah, imma ta hanyar wahayi, imma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ta hanyar wahayi Allah ya turo mala'ika Jibrilu, imma kuma manzon Allah ya faɗi. Da haka to duk abin da ya zo daga manzon Allah ba a auna shi da wata ƙa'ida. Wannan shine magana ta Shehu Tijjani. Amma shi a wajensa Salatul Fati daga Allah ya zo, haka yake. Shi yasa wannan falala Allah ne ya bashi, ba wai kiyasi ba ne ko kalmar da take cikinsa ko min haisul ma'ana. Jahili ne yake faɗin haka a ɗariƙa. Kuma na yi ta'addi na ce inda akwai inda Shehu Tijjani ya ce sanadiyyar fifikon Salatul Fati kan dukkanin salatai shine kalmomin da suke cikinsa. Ina tahaddi in ɗariƙa ta haifi ɗa, na san kai dai baka isa ka zo ba, da Allah ya zo ya nuna min wajen. Wallahi babu, babu, babu. Kawai Allah ne ya bashi wannan abin saboda daga Allah yake. Wannan jahilcinka na farko kenan da ka ɗora Salatul Fati kan wani zantuka da wa'yansu suke, jahilcinka kenan na farko. Kuma na gama. Jahilcinka na biyu, wanda shi ne shekaran jiya, shi ne maganar da ka fito kake yi, shi ne maganar da ka fito kake yi, jahilcinka na biyu kenan, cewa ai ku in kuka ce ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai abin da kuke magana shine ruhi kuke magana, ba wai gangar jikin manzon Allah ba. Nace jahili, ƙarya kake yi.
Batun ganin manzon Allah a ɗariƙar taku, abin da kuke yi shine da jikinsa ne da ruhinsa, koma kai karatu jahili a ɗariƙa. Kuma na nuna wajen duk mai ido ya gani. Sannan sai karatun jiya, wanda ko yau ɗin nan da safe wallahi sai da wani bawan Allah ya kira na, yayi addu'a ta musamman bisa yanda karatun jiya ya fito, wanda mabiya inda kuna da hankali da kun bar ɗariƙa daga jiya, saboda jijiyar ɗariƙan na jijjige shine ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, na jijjige ta a ilimance kuma ta jijjigu. Da na gama na sa number waya, in kana da hankali ka ci gaba da bin su, tunda sun kasa kare ma ɓatan da suka ɗora ka akai. In kana da hankali ka ci gaba da bin su, sai mu tabbatar da kai sabon mahaukaci ne. Wanda muka zo muka yi wannan bayani, muka yi wannan karatu, muka gama. Halka ta uku kenan. Duk da cewa a halka ta ukun kawai mahallin niza na ɗauka, dan abin da kake cewa ma wai an yi ittifaki a hanya biyu, wai karɓar abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ruwaya kamar irin su Imam Bukhari, da kuma ta hanyar mafarki, da kuma ta hanyar ya ƙazatan, wannan kun yi ittifaki. Ƙarya kake, ba kai ittifaki da mu a za a ga manzon Allah a cikin bacci a karɓi wani abu ba. Ƙarya kake yi. Akwai sharuɗa da malama suka sa, wanda za ka ga kamar komawa ne zuwa dai ga abin da manzon Allah ya faɗi yana raye. Saboda in za ka gan shi a cikin baccin, sai ka ce ya gaya ma wani abu, sai a auna ya saɓawa abin da ya faɗi a rayuwarsa, to sai dai ka riƙe mafarkinka, sai dai ka riƙe baccinka. Eh, da haka wannan ma ƙarya kake, ba mu ittifaki da ku ba. To amma abin da yasa na tsallake shi saboda me? Mahallin niza na tafi, wanda shine jijiyar ɗariƙan naku. Wancan kuma zan dawo zan yi bayani akan mafarkin shi ma karan kansa, zan zo ne bayani. Sai kuma na yau za mu danna ka, yau ma jahili ne ka yau ma. In kuma mun gama mu sa mu ji. Yau ma zan danna ka, ga ka tsaya kai magana. Yau ma jahili ne kai. Gashi zan sa shi, ƴan uwa. Yau ma zan sa ka. Yau ma zan sa ka jahili. Yau ma jahilcin za ka yi. Yau ma auna ka zami a ɗariƙa fa. A ɗariƙa, ba wai a cikin musulunci ba, a ɗariƙa. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri na sa wannan ɗin. A ɗariƙa zan auna ka, a ɗariƙa ne. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, a ɗariƙa nake auna ka har yanzu. Jahili ne kai a ɗariƙa. Allah ya kyauta. A ɗariƙa har yanzu nake auna ka. Har yanzu a ɗariƙa nake auna ka. Ku yi haƙuri da Allah, odiyon nake nema. Ya hayya qayyum bi rahmatika astaghith ya Allah. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri sai na tura shi. Adalci nake yi, adalci nake yi. Sai na danna mutum, shine ƙa'idata. Ku yi haƙuri zan danna. In ya faɗi sannan sai mu je kuma. In ya faɗi sannan sai mu ji abin da ya yi.
Tijjani baka ga dama baka ga dama baka yadda da Shehu Tijjani baka ce ba zan bi shi ba, ko baka yi laifi ba. Dama ba wanda aka ce maka dole sai ka bi Shehu Tijjani. In na ce maka Shehu Ibrahim ya ce ni ne na yadda da Shehu Tijjani, na yadda da Shehu Ibrahim. Kaga dama kai in baka yadda da su baka ce ba za ka bi su ba, baka kuma yi laifi a guri na ba, matuƙar ba za ka yi cin mutunci ba. Ba ce maka dole dama sai ka bi Shehu Tijjani ka bi Shehu Ibrahim ba, amma
To.
Wala wannan magana ba haka take ba. Jahili ne kai a ɗariƙar. A ɗariƙa wallahi jahili ne kai. Dole abu Shehu Tijjani zan nuna ma. Kuma ɗan ɗariƙa ko ba ɗan ɗariƙa ba, dole ya bi Shehu Tijjani. Ɗan ɗariƙa ko ba ɗan ɗariƙa ba. Idan ma mutum ya ja da Shehu Tijjani, kafiri ne shi a ɗariƙan ma. Kafiri ne shi. Yanzu mu nan a ɗariƙa duk kafirai ne mu. Saboda me? Ba mu yadda da Shehu Tijjani ba. Saboda a ɗariƙa, kamar yanda za mu yadda da manzan Allah a wajenku a addinin ɗariƙa, mu waɗanda muke ba ma cikin ɗariƙar, kamar yanda za mu yadda da manzan Allah, haka kuka ce za mu yadda da Shehu Tijjani. Kamar yanda Shehu Tijjani zai faɗi mu ƙaryata shi, to haka manzan Allah muka ƙaryata a ɗariƙar, jahili. Haka kuka ce, kuma zan nuna ma wajen. Kamar yanda wajibi ne in manzan Allah ya faɗi mu gazgata shi, to a ɗariƙan ma wajibi ne in Shehu Tijjani ya faɗi a ɗariƙar taku mu gazgata shi. Yanda za mu so manzan Allah a ɗariƙar taku, haka kuke cewa mu da ba 'yan ɗariƙa ba haka za mu so Shehu Tijjani a ɗariƙar taku kenan. Shi yasa na cewa to kaga kai ni na rasa yanda kake, shi yasa ƙila suke ce ma ko jaki baka jin bugu gaskiya. Amma mu fa'ida muke samu, dan duk jahilcin da zaka yi za mu karanta wata ɓarna ne wanda da ba mu karanta ta ba. Za mu ganar da al'umma wani sharri ne da yake cikin littattafan ku wanda da ba su gane ba. Mu fa'ida kenan na tankaka. Amma kai ɗin daman mun san ka ai. Eh, ƙarya to kake yi, tsaya in nuna ma ƙarya kake, jahili ne kai, ba haka ba ne a ɗariƙa. Kun ga wannan littafin Kashiful Ilbasi ne an Faidatul Khatimi Abil Abbasi na Shehu Ibrahim Inyass. Eh, kace ba wanda ya ce sai mun bi Shehu Tijjani, ko haka kace ko? Tsaya in danna ka ka ƙara faɗi. Jahili, haka kace ko ba wanda ya ce ba a ce ba?
Tijjani ba, kaga dama baka yadda da Shehu Tijjani ba ka ce ba zan bi shi ba, kuma baka yi laifi ba. Dama ba wanda aka ce maka dole he ka bi Shehu Tijjani. In na ce maka Shehu Ibrahim ya ce ni ne ne yadda da Shehu Tijjani, ne yadda da Shehu Ibrahim, kaga dama kai in baka yadda da su ba ka ce ba za ka bi su ba.
To ƙarya kake jahili, ba haka ba ne a ɗariƙar. Tsaya ka ji yanda ake cewa. Wannan Kashiful Ilbasi ne an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. Kaga shafi na 120 daidai. Tsaya ka ga wani magana da Shehu Ibrahim ya kawo, ya ce wa qala fi Lata'ifil Minan, ya ce wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawwas radiyallahu anhu. Ya kawo zance naku na sufaye daga Ali al-Khawwas. Tsaya ka je, ce fakama yajibu, fakama, afwan, fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum, kazalika al-awliya. Yace wa man i'taqada al-awliya kullahum illa wahidan bighairi udhrin shar'iyyin faqad kadhaba bil jami'i. Yace wa baraza Allah bil muharabati wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Jahili, gashi cikin wannan littafin Kashiful Ilbasi na Shehu Ibrahim, kace ba dole ba ne sai mun bi Shehu Tijjani, haka kace ko ba dole ba ne ko? To ƙarya kake, jahili ne kai. A ɗariƙa dole ne mu da ba 'yan ɗariƙa ba dole mu bi shi. In kuma muka yi masa inkari, to kamar kafirai muke. In muka yi masa inkari, kamar mushrikai muke, jahili a ɗariƙa. Gashi cikin Kashiful Ilbasi, gashi cikin shafi na 120, gashi abin da ya kawo, ya ce fakama annahu yajibul imanu bil anbiya'i kullihim, ya ce kamar yanda imani yake wajaba ga annabawa dukkaninsu, wa tasdiquhum, da gazgata su yake wajaba dukkaninsu ka gazgata su, wa mahabbatuhum, da son su, dukkanin annabawa dole ka so su. Sai ce kazalikal auliya, kamar haka su ma waliyai Dole kai imani da su, dole ka gazgata su, dole ka so su. Amma kai sai ka ce wai ai ba dole ba ne. Sai ka ce kai ba dole ba ne. A ɗariƙan ma jahili ne kai. Ka ce ba dole ba ne, a ɗariƙan ma jahili ne kai. To nan an ce dole ne. Ka ce ba dole ba ne, to gashi an ce dole ne. Dole ne sai mun bi su, dole ne sai mun gazgata su. Cikin Kashiful Ilbasi ne na Shehu Ibrahim an Faidatul Khatim Abul Abbas, gashi shafi na 120 daidai, gashi ya ce: wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawwas radiyallahu anhu, fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum, kazalika al-awliya. Kamar yanda imani yake wajaba da annabawa dukkaninsu, dole a yi imani da su dukkaninsu, wajibi ne. Dole a gazgata su, wajibi ne. Dole a so su, wajibi ne. Yace hakan nan waliyai su ma dole a yi imani da su, dole a gazgata su, dole a so su. Sai ya ce wa man i'taqada al-awliya kullahum, duk wanda yayi imani da waliyai dukkaninsu, illa wahidan, sai dai guda ɗaya shine bai yadda da shi ba, bi ghairi uzrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, sai ce faqad kazzaba bil jami'i. To lallai haƙiƙa ya kafirta, ya ƙaryata dukkanin waliyan. Faqad kazzaba bil jami'i, haƙiƙa ya ƙaryata dukkanin waliyan kakab. Wa baraza Allah bil muharabati, kuma yayi fito na fito, zai yaƙi da Allah. Yanzu in kace ka yarda da su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, ka yarda da dukkanin sahabbai, Shehu Tijjani ne baka yarda da shi ba, to su Abubakar da Umar da Usman duk ka ƙaryata su. Faqad kazzaba bil jami'i, to duk ka ƙaryata su ne. Kamar yadda in kace ka yi imani da Annabi Muhammad amma baka yi imani da Annabi Isa ba, baka gasgata shi ba, baka so shi ba, to har Annabi Muhammadin ma ka ƙaryata shi. To haka su ma waliyai suke a ɗariƙa. Faqad kazzaba bil jami'i, ya ƙaryata dukkanin waliyai in ya ƙaryata ɗaya. In bai yadda da guda ɗaya ba, to duk bai yadda da su ba ne kakaf. In bai yi imani da guda ɗaya ba, to duk bai yi imani da su ba kakaf. Faqad kazzaba bil jami'i. Kai ba nan ya tsaya ba, wa barazallaha bil muharabati, yayi fito na fito, zai yaki da Allah. Kaga a ɗariƙar sai aka ce to wa man radda da'awata waliyin, duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi, waliyi yayi wani da'awa sai ka mayar da wannan da'awar, ya ce qad radda da'awata nabiyin, to haƙiƙa lallai ba shakka ba kokkonto da'awar annabi ka mayar. In ka ƙaryata waliyi, annabi ka ƙaryata. A ina? Duk wanda ya ƙaryata waliyi, to annabi ya ƙaryata, ba shakka ba kokkonto, tabbas haka kuka ce. Amma da yake kai jahili ne, kai ka zo kana cewa ai ba dole ba ne. Kai ɗariƙan ma baka santa ba, kai ɗariƙan ma baka santa ba, jahili ne kai. Gashi mun nuna ma, an ce in ka ƙaryata annabi, in ka ƙaryata waliyi, annabi ka ƙaryata. In ka ce baka yadda da waliyi ba, to haƙiƙa ba shakka da annabi ne baka yadda ba. Yanzu nan mu da ba mu yadda da Shehu Tijjani ba, yanzu mu da annabi kuke kallon mu ba mu yadda ba. Shi yasa in kuka ce mana maƙiya annabi, Shehu Tijjani kuke nufi. Mun ƙi Shehu Tijjani, don haka annabi muka ƙi. Gashi a littattafan ku haka yake, kuma haka kuke mana mu'amala. Gashi cikin Kashiful Ilbasi a an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. Gashi in ƙara maimaita ma saboda na fahimci kamar baka ganewa. Shafi na 120, gashi. Wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawwas radiyallahu anhu, yana daga zancen Sayyidi Ali al-Khawwas, ya ce fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim, Yace kamar yanda imani da annabawa dukkaninsu yake wajaba kakab, wa tasdiquhum, da kuma gazgata su yake wajaba, dole ka gazgata su, wa mahabbatuhum, da kuma san su yake wajaba, dole ka so su, kazalikal auliya, hakan nan waliye su ma dole ka gazgata su, dole ka yi imani da su, dole ka so su, kamar yanda za ka yi imani da annabawa, kamar yanda za ka gazgata annabawa, kamar yanda za ka so annabawa. Gashi cikin littafin Shehu Ibrahim ya ce wa man i'taqada al-awliya kullahum, duk wanda ya yi imani da waliyai kakab ɗinsu, illa wahidan, sai dai guda ɗaya, bi ghairi udhrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, faqad kazzaba bil jami'i, to haƙiƙa ba shakka ya ƙaryata dukkanin waliyai kakab. Wa baraza Allah bil muharabati, yayi fito na fito da Allah. Yanzu mu da muka ce ba mu yarda da Shehu Tijjani ba, to haka a wajen ku ba mu yarda da Sayyidina Abubakar ba, mun ƙaryata shi a wajen ku. Ba mu yarda da Sayyidina Umar ba a wajen ku. Ba mu yarda da Sayyidina Usman ba a wajen ku. Mutane 10 da manzon Allah ya musu albishir da aljanna tun a nan a wajen ku ba mu yarda da su saboda ba mu yarda da Shehu Tijjani ba, shine ka'idar ku. Kuma mun yi fito na fito da Allah, shine aqidar ku. Dan ma ka gane cewa fa Shehu Tijjani da ba mu yarda da shi ba, annabi ne fa ba mu yarda da shi ba. Tsaya ka gani, gashi za su faɗi. Wa man radda da'awata waliyin, kaga duk wanda ya mayar da da'awar wani waliyi, to faqad, haƙiƙa ba shakka tabbas, radda da'awata nabiyin, da'awar annabi ya mayar. In ka ƙaryata waliyi, to annabi ka ƙaryata. In ka kafirce wa waliyi, to annabi ka kafirce wa, ba shakka ba kokkonto. Dan girman Allah, wannan ba kai ka tabbata jahili ba da kace ai ba komai, ba wanda ya ce dole sai mun bi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, bayan kai a mizanin ka waliyai ne. To gashi an ce wa man radda da'awata waliyin, duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi fa, ko ya ƙaryata wani waliyi, faqad radda da'awata nabiyin, ba shakka haƙiƙa annabi ya ƙaryata. Yanzu mu nan annabi muka ƙaryata a wajenku saboda mun ƙaryata shehunanku. Shine a ka'idar ɗariƙa. Nace kai jahili ne a ɗariƙan ma da kace wai ba komai, wai wa ya ce dole ne sai mun bi? Gashi kun ce dole ne sai mun bi. Kun ce wa man radda da'awata waliyin, duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi, kowaye shi waliyin, kuka ce faqad radda da'awata nabiyin, da'awar annabi ya mayar. Mu yanzu da'awar annabi muka, okay, ai gwara ku fito a mutane. Ashe da kuke ce mana makiya annabi, mun zama makiya annabi ne saboda mu makiya waliyin ku ne. Gashi maganar ta fito, wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Duk wanda ya ƙaryata waliyi, annabi ya ƙaryata. Duk wanda ya ƙi waliyin ku, annabi ya ƙi. Duk wanda ya mayar da da'awar Shehu Tijjani, to da'awar annabi ya mayar. A ina? Shi yasa da kace ba dole ba ne mu bi Shehu Tijjani, ce ƙarya kake, jahili ne kai, baka ma san ɗariƙar ba. Gashi cikin Kashiful Ilbasi. To abin da zai ƙara fito ma da wannan ma'anar shine, ka san sun ce hukuncin mu ɗaya da kafirai, ka san sun ce hukuncin mu ɗaya da mushrikai, ka san haka suka ce. Dan ka gane cewa fadda suka ce fa wa man radda da'awata waliyin ɗin nan faqad radda da'awata nabiyin, duk wanda ya ƙaryata waliyi, ya ƙaryata Shehu Tijjani, to annabi ya ƙaryata. Duk wanda ya ƙi Shehu Tijjani, to annabi ya ƙi. Yanda muka karanto muku, to gashi ma sun ce sakamakon mu sakamako ne irin na kafirai. Gashi wannan, gashi Jawahirul Ma'ani ne. In ka duba Kitabur Rimah, Kitabur Rimah, gashi can, ka duba juz'i na 1, in ka duba cikin shafi na 278, to tsaya ka ji hukuncin mu ɗaya da kafirai. Saboda ku a wajen ku in ba mu yadda da Shehu ba, to da annabi ne ba mu yadda ba.
Hukuncin mu ɗaya da kafirai. Jama'a, ku tsaya ku gani. Suka ce wa min qaba'ihil inkari alal awliya, yana daga cikin munanan abubuwa na inkari ga waliyai, annal munkirina, lalle su munkiran nan, mu kenan waɗanda muke cewa ba mu yadda ba, muqtafuna asaral yahudi wal mushrikina wal munafiqina. Kaji, wai mu gurabun yahudu muka bi, gurabun mushrikai muka bi, sawunsu muka bi, sawun kuma munafikai muka bi. Kaji mu ɗin da muke wa wa'annan inkari. Kaji mu ɗin da muke wannan inkari, sawun mushrikai muka bi, sawun Yahudawa muka bi. Fala shakka, to don haka babu shakka, annallaha ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, yu'aqibuhum, zai yi wa wannan munkiran uquba, bimisli ma Aqaba bihi yahudu, da kwatankwacin abin da yayi wa Yahudawa uquba da shi, azabar su ɗaya. Wal mushrikina, da mushrikai, irin yanda aka yi wa mushrikai uquba, aka yi musu azaba, to mu ma munkirai haka za a yi mana. Amma fa mu waliye muka ƙaryata, Shehu Tijjani muka ƙaryata. Wal munafiqina, hakan nan irin azaban mu ɗaya da munafikai. Saboda me? Littisafihim, saboda siffantuwar su wa'annan munkiran, bisifatil mazkurina, da siffofin wa'anda aka ambata. Kaga wannan sai ya fito ma da karatun can na cewa ai duk wanda ya mayar da da'awar walihi da'awar Shehu Tijjani, to haƙiƙa ba shakka da'awar annabi ya mayar. Duk wanda ya ƙaryata Shehu Tijjani, ba shakka annabi ya ƙaryata. Duk wanda ya ƙi Shehu Tijjani, ba shakka annabi ya ƙi, ba kokkonto a ciki. Shi yasa ma sai suka ce to gashi hukuncin mu ɗaya da mushrikai, hukuncin mu ɗaya da munafikai, hukuncin mu ɗaya da Yahudawa. Gashi wa min qaba'ihil inkari alal awliya, cikin Kitabur Rimah, juz'i na 1, shafi na 278. Wa min qaba'ihil inkari alal awliya, yana daga cikin munanan abubuwa na inkari ga waliyai shine annal munkirina, lallai munkiran nan, muqtafuna asaral yahudi wal mushrikina wal munafiqina, masu bibiyar gurabu ne, sawu muke bi na Yahudawa da mushrikai da munafikai. Wayannan fa annabawa suka yi wa fa, amma an haɗa mu da su. Annabawa suka yi wa saboda su nuna ma ƙin Shehu Tijjani ƙin annabi ne, ƙaryata Shehu Tijjani ƙaryata annabi ne. Yanda mushrikai suka ƙaryata annabawa, yanda Yahudawa suka ƙaryata annabi, yanda munafikai suka ƙaryata annabi, to mu ma Shehu Tijjani, amma kaga an haɗa mu da su, da haka gurabun su muka buwai. Fala shakka, dan haka ba shakka, annallaha ta'ala, cewa Allah maɗaukaki, yu'aqibuhum, zai musu azaba, zai musu uquba su munkirai, bimisli ma Aqaba bihi yahudu, da kwatankwacin irin abin da yayi wa Yahudawa azaba da shi, yayi musu uquba da shi, mu ma. Amma fa wayannan fa annabi suka ƙaryata, mu kuma shehunanku muka ƙaryata. Wal mushrikina, irin azabar su ɗaya da mushrikai su munkirai. Wal munafiqina, irin azabar su ɗaya da munafikai. Saboda me? Sai ce littisafihim, saboda siffantuwarsu, bisifatil mazkurina, da siffofin waɗanda aka ambata. Dan Allah, yanzu ina muka siffantu da siffar Yahudawa? Dan Allah, ina muka siffantu da siffar mushrikai? Dan Allah, ina muka siffantu da siffar munafikai? Dan Allah, wayannan fa annabi suka yi wa, mu kuma shehu muka yi wa. Shi yasa nace to jahili ne kai a ɗariƙa da kace ba komai. Tsaya na ƙara nuna ma. Eh, saboda ku yanda kuka ɗauka shine shi Shehu Tijjanin nan da aka gan shi a matsayin Allah da manzan Allah yake, shi yasa. Eh, a matsayin Allah da manzan Allah yake. Nan ma cikin Kitabur Rimah ɗin ne. Yau dai zan baka karatu. Kaga cikin shafi na 374.
Yace wa fil Ibriz, ya ce wa qad sami'tu ash-shaykha radiyallahu anhu yaqulu ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kaji matsayin shehu ga muridi yana matsayin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ne. Haka matsayin shehu yake ga muridi. Suka ce fa imanuhu, imanin shi muridi, mu'allaqun bihi, yana ɗamfare ne da shi shehun. Wa kaza sa'iru umuri diniya wa dunyawiyya, hakan nan sauran al'amuransa na duniya da na lahira. Kaga shi shehu a matsayin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi yake. Yanda in ka ƙaryata Allah, to shehu ka ƙaryata. Yanda in ka ƙaryata manzon Allah, to shehu ka ƙaryata, saboda a matsayin su yake fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi yasa da kace ai ba kaza ba ne, nace to a kai baka san ma ɗariƙar ba. Kace ba dole ba ne abu shehu. Dole ne abu shehu. Shehu fa ko cewa ka saba wa Allah fa sai ka saba. Shehu in zai ce ka je ka saro kan babanka, dole ka je ka saro. Gashi kuma in baka kissar wanda nan ya saro kan babansa, gashi cikin Kitabun Rima dai, cikin shafi na 314. Tsaya ka ji kissa wanda ya saro kan babansa saboda shehu, yanda kuke sa su kenan. Yace wa minha, daga cikin dai abubuwan da ake faɗi na tatsuniya, ya ce ma sami'tu min ash-shaykh radiyallahu anhu, shine abin da yaji daga Shehu Tijjani. Qala, ya ce kana li ba'd al-mashayikh muridun sadiqun, wai shashin wani shehunai yana da wani muridi na gaskiya. Fa arada an yamtahina sidqahu yawman, wai wata rana sai ya so ya jarraba gaskiyar wannan muridin. Fa qala, sai ya ce wa muridin, fa qala lahu, sai ya ce da shi, ya fulani, ya ce ya kai wani, a tuhibbuni, shin kana so na? Qala, sai wannan muridin ya ce na'am ya sayyidi, eh ina son ka ya sayyidi. Qala lahu, sai shi shehin ya ce masa, man tuhibbu akthar, to wa ka fi so, ana au abuka, ni ko babanka, wa ka fi so? Kaji wata tambaya. Faqala, sai shi muridin ya ce anta ya sayyidi, kai na fi so ya shugabana. Faqala, sai shehun nan ya ce a fara'aita, to ba ni labari, lau amartuka, ya kamata, lau amartuka an ta'atiyani bi ra'si abika atuti'uni, da zan umarce ka in ce ka je ka saro kan babanka, za ka yi min biyayya? Qala, sai ce ya sayyidi, fa kaifa la uti'uka, yaya ba zan ma biyayya ba, ka ce in saro kan babana, tunda kai kafu babana din. Sai ce walakin na sa'ata tara, sai dai yanzu yanzu zaka ga aiki da cikawa. Fa zahaba min hinihi, take sai ya tafi a wannan lokaci. Wa kana zalika, hakan ya kasance ba'ada an raqadan nasu, bayan mutane sun kwakwanta sun yi bacci. Fatasawwara jidara darihim, kawai sai ya haura ya kama katangar gidansu, shi wannan muridin, katangar babansa da babarsa. Wa ala fawqa sat'i, kawai sai ya hau kan rufi. Summa dakhala ala abihi wa ummihi fi manzilihi ma, kawai sai ya shiga ga babansa ga babarsa suna cikin gidansu. Fa wajada abahu, sai ya samu babansa ya qadi hajatahu min ummi, yana saduwa da mahaifiyarsa. Aka ce falam yumhilhu, bai kakkauta masa ba, bai jinkirta masa ba, hatta ya furuga min hajati, har ya gama biyan buƙatar tasa. Walakin sai dai abin da ya baraka alai, ya durkusa ga baban ne. Wa huwa fawqa ummihi, shi baban yana saman mahaifiyar. Faqata ra'sahu, sai sara kan babansa. Wa atabihi lishaykhi, sai ya zo da wannan kan gashi shehun. Wa tarahahu baina yadayhi, ya jefar da kan a gaban shehu. Faqala lahu, sai ya ce masa wai haka, sai ya ce kai canka, a taitani bi ra'asi abika, ya zaka zo min da kan babanka? Faqala, sai ya ce ya sayyidi na'am, ha huwa za, ha huwa hadha, ya ce ai gashi shine wannan kan. Faqala, sai ya ce wai haka, inna ma kuntu mazihan, aini wasa nake yi. Faqala lahu murid, sai wannan muridin ya ce masa amma ana, ammani, fa kullu kalamika indi la hazla fi, duk magana ka babu wasa a ciki. Kaji fa, ya je ya tura shi ya saro kan babansa.
To shi yasa kamar yadda nace jahili ƙarya kake yi. A ɗariƙa dole ne sai mun yadda. Haka yake a ɗariƙa, haka kuka ce. Shi yasa ka ce wai ai ba dole ba ne. Shi yasa ka ce wai ai ba dole ba ne, ƙarya kake jahili, ba kama san ɗariƙa ba, dole ne. Gashi kuma mun karanto ma cikin littattafan shehunanka dole ne. Kuka ce ma in ba mu ma yadda ba, to irin hukuncin mushrikai za a yi mana, irin hukuncin kafirai za a yi mana. Kaga ashe kai a ɗariƙan ma yanda nake faɗi jahili ne kai, gashi jahilcin ka yana bayyana.
Kaga dama baka yadda da Shehu Tijjani baka ce ba zan bi shi ba, kuma baka yi laifi ba. Dama ba wanda aka ce maka dole he ka bi Shehu Tijjani. In nace maka
Ƙarya kake yi jahili. E, dole ne sai an bi shi, cewa ma kuka yi ma yanda ya zama dole a bi annabi, to haka ya zama dole a bi Shehu Tijjani, haka kuka ce, mun karanto cikin littafin Shehu Ibrahim. Yanda zaka gazgata annabi haka zaka gazgata Shehu Tijjani. Kuma in ka ƙaryata Shehu Tijjani, haƙiƙa kuka ce annabi aka ƙaryata. Wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Shi yasa nace kai a ɗariƙan ma jahili ne kai. Kaga ai mun ƙaru, saboda mun tona wa al'umma sharrin da yake ƙunshe cikin littattafan ku ta hanyar wannan wawan. Kaga ai mun ƙaru, kowa ya gane inda kuka dosa yanzu. Eh, Shehu Tijjani a matsayin Allah yake. Eh, Shehu Tijjani a matsayin manzon Allah yake. Ko iyaka nan mun samu riba mu. Eh, haka za mu ta yi. Eh, in kuka turo wawa yayi zage-zage, to sai ya ba mu damar karanta shirka da sharri da kafirci. Eh, da haka ƙarya kace jahili, ba haka yake ba. Dole ne mu imani da Shehu Tijjani, haka kuka ce. Dole ne mu gazgata Shehu Tijjani, haka yake a ɗariƙa, mu da ba 'yan ɗariƙan ba. In kuma muka ce ba mu yadda ba, to ba shakka kuka ce annabi ne ya faɗi, muka ce ba mu yadda ba. Shi yasa a gaba kuka ce hukuncin mu ɗaya da mushrikai, hukuncin mu ɗaya da munafikai a wajen ku, hukuncin mu ɗaya da Yahudawa. Na kuma karanto ma cikin Kitabun Rima. Shi yasa nace kai jahili ne a ɗariƙar da ƙwaƙwalwa kake suranta ta. Wa min qaba'ihil inkari alal awliya anna al munkirina muqtafuna athar al yahudi wal mushrikina wal munafiqina. ولا شك أن الله تعالى يعاقبهم بمثل ما عاقب به اليهود والمشركين والمنافقين لاتصافهم بأوصاف المذكورين. Wannan da ka nake biya ma cikin littafinka. Shi yasa ɗariƙa ma baka santa ba, jahili ne kai ƙinni, ka tara jahilai kana raina musu hankali. Tsaya musa nan ba waya kuma. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Saboda Shehu a wajen ku a matsayin Allah yake, Shehu a wajen ku a matsayin manzon Allah yake. Ga wani yana ta kira tun kafin a gama. Ya ina ganin ƙila ko kana da abin da zaka ce, naga tun kafin a gama kana ta kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Alkanawi.
Na'am, barka dai, da wa muke magana? Naga kana ta kira.
Eh, lalle na ga kana program ne, nake son dan ba da wani shawari.
A'a, gaskiya yanzu ba filin shawara ba ne, kai ba ɗan ɗariƙa ba ne?
Ɗan ɗariƙa ne.
To ka ji abubuwan da na karanto, ka ji abin da shi Abul Fatai ya faɗi?
Ɗan saurare ni mana.
A'a, ai kana ji, ka ji abin da Abul Fatai ya faɗi?
Ni zan yi magana da kai amma da sharaɗi.
Kana ji, ba wai da sharaɗi ba, in ka ji abin da ya faɗi ka ce ka ji. Kaga bai kamata ba ku zo kuna irin wannan. Ai kamata yayi yanzu da na zo na ce masa jahili bai san ɗariƙar ba, na kuma danna shi, to kamata yayi ka yi magana a nan. Amma kana da shawara? Kaga da Allah kana ji, kana ji da Allah, idan ka saurare ni ka ji na danna shi, da ni da shi ka gaya wa al'umma waye daidai.
Shine kawai abin da jama'a suke so su ji. In kuma baka da hujja.
Buƙata da kai shine idan na barka kai magana, za ka bar ni yi magana. Ai so muke duniya ta fahimce mu, ba wai kai ta hayaniya ba. In zan yi magana ka hana ni. In muka yi wannan sharadin zan yi magana.
Ni dama ina hayaniya?
Amma ba Da za a yi kai ta magana kuma kana ni magana, ba zan yadda ba.
To yanzu na ƙyale ka, kai yanzu yi magana. Ni na ma bakka na yi shiru, ni ba zan ce komai ba, na bakka. Ba dai ka ji karatu ba?
Ina ji karatu sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Yawa, abun da nake so ni a shawari na gaskiya, yadda mutane za su fahimci abun da kake buƙata.
Kaga na face ma fa ba shawara ba. Kaga yanzu in nace zan wannan, kaga shi yasa ai muke samun ai matsala da kai. Cewa ne ka yi magana akan karatu. Ka ji abin da na danna. A'a, ni ba zan baka kai min shirme ba. Kai karatu, kai magana akan ai karatu. Shawara ni na zo ka bani. Ku lallai sai kun nuna wa duniya kanku ba kwa son gaskiya. Ai bai kamata ba. Shawara ni nace ka bani, karatu ne na danna shi. Da haka ka zaɓi matsaya ka tattauna in baka dama. Kawai abin da ni nace ma kenan.
In ka gama magana sai ka ce min ka gama, sai ni magana. Ai sharadin da nake buƙata mu yi da kai kenan ai, kuma ka yadda, kuma yanzu kana so ka bata sharadi.
A ƙarya kake. Daman ni na baka dama ne ka bani shawara? Na baka dama ne dama ka bani shawara?
Kace ka cewa kai in yi magana ai.
A'a, to ni bana son shawara. Ka yi magana, i karatu. Na danna shi ya faɗi, na danna shi ya faɗi, na buɗe an gani. To da haka wanne ne daidai? Yi magana a nan. Shine kawai abin da na ce.
Yawa, abun da nake so in ci a nan gurin shine a cikin Majmu'ul Fatawa akwai kitabu tasawuf. Idan kana so mutane su fahimce ka.
Wato ina jin da har yanzu kana ji, ina jin har yanzu kana da son zuciya. Yanzu dan girman zatin Allah wannan ne magana akai dan Allah. Yanzu dan girman Allah wannan ne magana. Wato yanda ni na fahimta, kana ji, ka tabbata dai jahili ne wannan wanda na danna. Ba ka da ilimin kare shi a ɗariƙa, shi yasa ba za ka je nan wajen ba. Ni kuma nan nake so a je, ai shi yasa ma na zauna. Nan nake so a je. Ya ce ba a ce dole sai an bi Shehu Tijjani ba. Kaga wannan jahilci ne a ɗariƙa. Gashi kun ce wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Kun ce duk wanda ya ƙaryata shehu to manzon Allah ya ƙaryata, ba kwakwanto ba shakka. Jahili kuma ya zo ya ce wai ba dole ba ne. Gashi kun ce hukuncin mu ɗaya da munafukai da mushrikai da Yahudawa saboda siffan mu ɗaya da su. Dan na karanto ma yanzu ba za ka yi magana a nan ba, wai ka ce wai aje wai Majmu'ul Fatawa. Kaga ba a jin ka da Allah, shirme kake. In ba za ka yi magana akan karatu ba, je ka kai bacci da Allah. A daman zan soke ka mana saboda shirme za ka yi min. Baka dama ne ka yi karatu. Wannan abin da ya faɗi na ce masa jahili ne a ɗariƙa. Littattafan da na buɗe na karanto haka yake ko ba haka yake ba? A'a, ai kana ji, ni fa na gama karatu, ni ba zan ƙara komai ba. Abin da na karanta in kaji kaji, amma abin da nake so da kai, tsaya a wajen ka yi magana. Amma matuƙar za ka karkace, to ni ba a yin wannan shirman da ni zama na al'umma suna bi na don su fa'idantu, don a gane gaskiya. Shine dalilin zamana. Yawa, da haka in za ka yi magana akan abin da na karanta, shin da gaske ne kun ce mu munkirai kwatankwacin Yahudawa muke, kwatankwacin mushrikai muke, kwatankwacin munafukai muke, duk da cewa munafukai annabi suka yi wa? Shin kun faɗa ka ko ba ku faɗi ba? Shin kun ce in muka ƙaryata Shehu Tijjani lalle annabi muka ƙaryata ko ba ku ce ba? Shine kawai. In ba ku ce ba ƙarya na yi, to sai mu ƙara maimaita karatun ni da kai, jama'a suna ji. Amma duk wani shirme da za ka yi min, kana farawa zan tsaye da kai. Na gaya ma.
To, ka gama? Assalamu alaikum.
Ana jin ka fa, ni na gama fa. In ne za ka fara min wani shirme ba wannan karatun da ne ba, to zan tsaye da kai ne, na gaya ma sharaɗi na.
Ba ni minti 2 kawai.
A'a, ba zan baka minti ko ɗaya ba, karatun za ka yi. In ma za ka yi wani abu ko, to sai ka fara rusa abin da na tabbatar.
Wai to
Ko dai ka yadda wancan jahili ne, yawwa, to kaga sai in baka dama. In ka yadda jahili ne, abin da ya faɗi ƙarya yake yi, to kaga ba matsala, sai in baka dama. Amma matuƙar za ka yi ta surutu, ba a jin kama yanzu. Wai kai tsoro kake yi wai ka tafi can ne? A'a, baka da abin faɗa. To in kana da abin faɗa, faɗi. Wannan abin da ya faɗi ya ce ba dole ba ne abu Shehu Tijjani, haka yake ko ba haka yake ba?
Wai shin da Shehu Tijjani da
Ina ganin da Allah in akwai wanda zai kira, da Allah ya kirawo. Su waɗanda suke masu ɗan ƙwarin sun laɓe suna turo mana jahilai, ana ɓata mana wannan lokaci da Allah. Ana ɓata mana lokaci. Ga wani yayi kira, za mu kira shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Lafiya. Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, an tashi lafiya.
Allah tashi lafiya malam.
Alhamdulillah, ya wajen?
Lafiya lau, ina kira daga ƙasar Ghana.
Ok, barka da zuwa ɗan uwa, muna jin ka.
Barka ka daga Accra.
Masha Allah.
Wallahi malam, muna godiya ƙwarai da gaske irin hidiman kuke muna da kawar da shuba, wal Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wallahi.
Jazakumullahu khair.
Allah ya saka dubban alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Allah ya sa.
Wallahi mun ji mun gamsu, wallahi mun gode, mun gamsu, wallahi mun gamsu.
Masha Allah.
Yan waye suna ce maka addu'a, wallahi suna so su ganka.
Allahu akbar.
Wallahi muna jin daɗi ƙwarai da gaske wallahi. Mun gode, mun gode.
Amin. Jazakumullahu.
Mun gode. Shi wannan jahilin Allah ya shirya da shi ya gane.
Amin.
Wato mu kenan.
Amin, gaskiya ne.
Gane.
Amin, amin, shine magana gaskiya.
Nagode.
Amin, jazakumullahu khair. To, babu wanda ya kira. In karatu ya shiga sai na tashi. Kai ai in zaka kira so 1000, in dai ba za ka tsaya kan abin da muka wannan ba, shirme za ka yi mana haka za su bakka. In za ka tuba, ka tuba. Allah ya kyauta. Zan tashi ƴan uwa. Duk wanda yake da wannan ɗin kira, da Allah ya kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Na'am. Malam Ra, ya gida?
Alhamdulillah, Allah shiga iyali, ya ƙoƙari.
To wallahi alhamdulillah.
Ya saita wannan kuma wawan.
To eh wallahi gashi nan muna ta yi.
Wala yana ta jawo mutanen nan a aiki. Wala baranta da shi suke so su yi ba. Suka fara yi ba.
A gaskiya a to yanzu a yanzu da Allah yanzu da ya fito ya ce ai ba dole ba ne sai mun bi Shehu Tijjani. Kaga ai da wa'insu ba su san cewa su a wajen su Shehu Tijjani kamar annabi yake ba. Kaga ai sai da na ɗauko na karanto. Suka ce in ka ƙaryata Shehu to annabi ka ƙaryata ba shakka. To kaga yanzu ashe da suke ce mana makiya annabi suna nufin makiya Shehu kenan. Ai kaga littafin su ne ya faɗi. To.
Na'am. To malam, kuma ni abu na wato sai yana bani mamaki.
Eh.
Da shi wannan mutumin na Bauchi da ya taɓa fitowa kwanakin baya. Ya ce shi gara ‘yan iza gara a zaɓi Kirista da ɗan izala. So ashe shi ma ta dai shi kenan dai kurin zance.
A daman fa duk ɗaya ne fa. Duk ɗaya ne ai.
Na'am.
Ai su Shehu a wajen su a matsayin manzon Allah yake fa. Baka ji abin da na karanto ba, a Shehu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fa.
Inna lillahi wa
Matsayin Shehu matsayin Allah, matsayin Shehu matsayin manzon Allah, haka suka ɗauke su.
Subhanallah.
Shine wannan a ɗariƙa.
Wato malam, wannan magana fa ba ƙaramin nauyi ne da ita ba.
Dole ai ce nauyi. Dole ce.
To amma shi wannan bawan Allah na Bauchi babban nake magana ba wannan wawan ba. Shi yanzu duk bai duba cewa da ya ɗauki Krista ya ɗora akan izala. Yanzu bai ɗauka bai na ga ya ɗauki yan Shi'a still ya ɗora kan Izala. Yan shi bai gane cewa su Kirista ɗin nan manzan Allah da Allah suke zagi ba.
To ai baka gane ba.
Sai ya ɗauke su ya fi.
Ka san ya taɓa yin wata magana ai. Ai karatu ne ma ya fito da shi a nan. Kaga ai a cikin nan da suka ce yana daga cikin munanan abubuwa na inkari ga waliyai. Yace saboda su munkirai sun bi gurabu ne na Yahudu, bai ce na Kirista ba, ai bai kawo ai Nasara a ciki ba.
Okay.
Ka gane?
Okay.
Yace annal munkirina, sai ce muqtafuna atharal Yahudi wal mushrikina wal munafiqina. Ka ai kaga ya sa Yahudu, bai sa ai Nasara ba.
A to kuma sai ina gani kamar tunda ya sa Yahudu so Nasara sun shiga ciki kenan.
A'a, ba su shiga ba, zan kai ka. In ka bibiya akwai wani audience da yake cewa ai su haka suke da Kiristoci. Har ya janyo wata aya cikin Alkur'ani. To in ka duba kuma yanda Sayyada ta ce mana, ta ce Tijjaniya da Kiristanci fa abu ɗaya ne.
Na'am, haka.
Ai ka san Sayyada ta faɗi wannan abin.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yawwa, to kaga nan ma ba su sa Kiristoci ba. Ai saboda abu ɗaya ne. Su ma wannan sun ce Annabi Isa daga Allah yake. Ɗan Allah ne. Ka gane?
Na'am.
Maryam mata Allah ce. Ka gane?
Yanzu malam ku yanzu
Su kuma wayannan sun ce manzon Allah haske ne. Daga cikin Allah ya fito. Ai duk ɗaya ne.
Sinadari ɗaya kenan.
Eh.
Na'am. To amma yanzu malam, yanzu wannan karatu da kuke yi.
Eh.
Wai ku zage Shehu ne kuke yi ko kuma kuna karanto abin da yake cikin littafin su ne? In zage Shehu ne kuke yi, me yasa ba su taɓa fitowa sun ce ga inda kuka zaga ba? Idan kuma a cikin littattafan suke karantu kuke karantowa, me yasa ba su taɓa fitowa sun ce inda aka karanta ɗin nan ba daidai ba ne, ko kuma fassarar da kuka yi ba daidai ba ne, su fito su fassara su ma mutane bayani? Wai me yasa haka ne?
Yawa, saboda ai ba sa so a gane. Sun fi son su ringa jan mutane kawai a bebe.
To amma kuma ina jin wani magana da kuke faɗa ai da Larabci, kuke cewa duk wanda aka yi magana ya yi shiru to ya yadda da magana ne.
To yanzu kana nufin ba su yadda ba ne?
Okay. Okay. Ko dai dan haka suke so a wannan haɗin kan, ko da yake na ji ɗalibin prof ɗin da ya faɗa. Su haushin da suke ji, wato prof ya nemi a haɗa kai saboda a daina zagin shehunai. Shi kuma wannan wawan sai ya kauce, sai yana ƙara tona asiri, yana ƙara watsa tafiyar. Yana fitowa yana ƙarya, yana faɗan abin da yake ciki, yana wato yana rurrufe abubuwan da suke cikin littattafan. Yanzu kuma gashi su sun san cewa idan ya faɗa za ku fito ku yi magana, don haka suke kaffa kaffa ya daina irin wa'annan barman.
To ai zaka ga
suke fara.
Ai zaka ga su ba sa yi, ai sun san jahili ne, barna yake musu ai.
A to yanzu malam, da shi da su wane ne ake ya dan fi ma dan sama sama da shi da su din? Wanda ya ɓoye shi ne ya fi sama sama, ko kuma wanda yake fito ya ɓanɓar ma a ƙara tona asirin ɗarikar?
Gaskiya gwara wawan mu ya fi mana.
Alhamdulillah, ni kai
ka san kana ji, ka san shi wancan da ya yi shiru siffa ce ta munafukai ai.
Na'am.
Kaga ai gwara wawa da ya fito kai ka san shi. Nan wancan kuma ka san ai munafiki yana da wahalar sha'ani.
Na'am, haka ne.
To Allah ya kyauta, ga wayansu suna kira.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan malam Rabiu. To akwai wayanda suka yi kira. Akwai wayanda suka yi kira, ku bari. Ku bari mai kiransu. Assalamu alaikum. To ɗan uwa, Ka ɗauka ka yi muting ɗin kanka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
An tashi lafiya. Kana magana da Jamilu ne daga nan Zaria.
To Malam Jamilu, muna jin ka.
To, alan Alkanawi, ka ce mu shehu shine Allah mu, shine annabi mu. Ko za ka iya nuna mana inda aka rubuta haka a Jawahirul Ma'ani?
Eh, gashi gaskiya na faɗi.
To.
A cikin Kitabun Rima ne.
Na'am.
Kana ji?
Ina jin ka.
Aka ce ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Na'am. Ash-shaykhu fil muridi.
Ash-shaykhu lil muridi.
Ash-shaykhu Tijjani ba ko? Yawwa, to alhamdulillah, yawwa to ina ji, ina fahimta. Na'am.
Menene?
Ina jin ka.
A wa na ji kayi ai magana.
Eh, kace ash-shaykhu fil muridi.
Ba wai fil muridi ba, to ai kaji kai kuma. Okay, kaga wato ina jin da Allah kai baka ma san dariƙa ba. Ai in an ce ash-shaykh haqiqatan huwa Sheikhu Tijani, wannan haka yake cikin littattafan ɗariƙa. Kai baka san ɗariƙa ba amma ko. A'a, wala kana ji, to an haife ku a ciki amma ba ku yi karatunta ba. Ai a ɗariƙa an aka ce a sheikh haqiqatan huwa Shehu Tijani.
A'a, ba kowane guri ba fa. Ba kowane guri ba ne in aka ce a sheikh yake ɗaukan wannan gurin.
To babu matsala.
Nan dai ga
Ba matsala, kakka damu, nan wani shehu ake nufi, ba matsala, na yadda. Na yadda, nan wani shehu ne a shehu lil muridi?
Ana nufin walau shehun Tijjaniya, walau shehun Kadiriya, abinda ake nufi kenan, walau shehun kowace firka, ana nufin shehin shi. Ba wai an nan gurin an yi hususa ga Shehu Tijjani ba ne kadai, kamar yadda kai kake magana ka ce an ce Shehu Tijjani. A'a, Alkanawi, duk inda ka kira babu inda da an ce Shehu Tijjani, sai dai ka ce A can gurin da na ji ka yi magana an ce Ba a ce Shehu Tijjani ba.
Eh, a littafin wa? Kana ji, ɗan tsaya da Allah.
Na'am, ina jin ka.
Da Allah, a littafin Ƙadiriya na karanto?
A'a.
A littafin Tijjaniya ne?
Eh, a na Tijjaniya ne.
Yau to da Allah sai ka bari in mun karanto a littafin Ƙadiriya ɗin, to sai ka ce su ma gashi. A yanzu nan dai a Tijjaniya dai a yanzu muke magana.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Yawwa, ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka yadda cewa shehu yana matsayin Allah da manzon Allah?
To yanzu tsaya.
A'a, ka yadda.
Yi mun bayanin abin da ka karanta.
A'a, dan girman Allah ka bari, ka yadda. Ai ni na karanta. Munir Adam Koza ya ce kawai idan muna so, ba sharri muke yi ba. Kawai mu ringa karantawa muna barin mutane su sharhi. Kun ce mu daina sharhi, mun daina. A'a, ni ba zan sharhi ba, ni dai na karanto shehu yana matsayin Allah da manzon Allah, ni na yi shiru. In ma a wani matsayi ne, in ma na wannan ne, a'a, kai dai kai bayani, ai littafin ku ne, kai yi bayani.
Ka fahimce ni? Ok, yanzu kai ba za ka iya bayanin gurin ba?
Ina ganin dan uwa, kana ji? Ina ganin shawara da zan baka, kana ji? Tsaya da Allah, kana ji? A'a. A'a, ni gaskiya ba a yi haka da ni. Eh, ba a yi haka da ni. Kana ji? Wato ina abu ne saboda al'umma su fahimta. Ina abu ne saboda al'umma su fahimta. Kaga dai wannan littafin ɗariƙa ne. Ku ne kuka ce shehu yana matsayin Allah da manzon Allah. Kaga zuwa kai ka tuhumce ni, kace ina ne aka faɗi haka? Kaga da gani kake yi ni na ƙirƙiro na faɗi.
Cewa ku Shehu a matsayin Allah kuka ajiye shi, a matsayin manzan Allah. Da gani kake ni ne na kirkiro na faɗi. Shi yasa ka titse ni in nuna wajen, na kuma karanto ma ka ji. To da kamata ya kai ce eh, na yadda ba kai ka ƙirƙiro ba Alkanawi, mu ne muka faɗi. To kaga an samu point guda ɗaya kenan. To sai ka ce amma abin da kake magana wannan a shehu ɗin ba ana nufin Shehu Tijjani ba. To amma kaga da na karanto ma sai ka bar abin da ka tuhumce ni da shi. Kaga ya kamata kai wa al'umma bayani, eh, ka yadda shehunanka ne suka faɗi, ba ni ne ƙage ba. Amma kaga ba kai haka ba. Sannan yanzu kana neman gaɓar kama shi ba haka kake nema. Allah ya kyauta. Ina ganin za mu ajiye ka mu ɗau wani da Allah. Eh, ina ganin za mu ajiye ka mu ɗau wani. Idan za ka yi karatun ɗariƙar da Allah sai kai, amma an haife ka a ciki, wannan ba wani wannan ba ne. Tunda ma saƙona yana ma zuwan muku, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu da Allah kana ji, bau wannan abin, tafi kan topic ɗin. Abul Fatai, kaji na danna shi, ai kaji abin da ya ce. Abul Fatai ya ce ba dole ne mu sai mun bi Shehu Tijjani ba. Na kuma karanto inda kuka ce duk wanda ya ƙaryata waliyi to haƙiƙa ba shakka annabi ya ƙaryata. Kun ce azaban mu ɗaya da mushrikai, kun ce azaban mu ɗaya da Yahudawa, kun ce azaban mu ɗaya da munafukai. Yi mana bayani akan wannan, za mu baka dama. Ana jin ka.
To yanzu Malam Alkanawi, ba a nan gurin da bi ma'ana ba a ce duk wanda ya karyata Shehu Tijjani ba, bi ma'ana waliyi aka ce, bi ma'ana ba Shehu Tijjani ba.
Okay, Shehu Tijjani ba waliyi ba ne? Ah, masha Allah to.
A'a, abin da nake Ai kaga kai
Ah. Allah ba matsala, Shehu Tijjani ba waliyi ba ne.
Fahimtar da kake yi daban. A'a, a kai Kai kana so ka nuna kaman a'a, wannan fa waliyai aka ce, ba an ce duk wanda ya karyata waliyai.
Ba matsala. A'a, waliyi aka ce, wali kaga tsaya ka ji aka ce, tsaya ka ji.
To na ji, to wali, to malam tsaya, to wali, kaga walau Shehu Tijjani ka karyata ko ba Shehu Tijjani ba, in dai waliyi ne, abin da ake nufi kenan, ko ba haka ba ne? Ko Shehu Tijjani ko aka ce.
To babu matsala, san ba sai Shehu Tijjani ba, na karɓa. Yanzu wannan maganar da na gani a cikin littafin ku na duk wanda ya ƙaryata waliyi annabi ya ƙaryata, ina matsayinta a musulunci?
To alhamdulillah. A to waliyai ai waliyan Allah ne, kuma Allah shi ya ce yana da waliyai. Ko to kuma ka ce babu su, to kaga wa ka ƙaryata? Allah ka ƙaryata.
Menene?
Allah ne fa ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Eh.
Ko alfar akwai waliyan Allah, to idan ka ƙaryata waliyan Allah, wa ka ƙaryata? Allah ka ƙaryata.
Idan ka ƙaryata waliyan Allah kace ba waliyai?
Eh.
To ai ba wannan ne ai karatun ba. Dukkanin waliyi da yayi da'awa sai ka mayar da wannan da'awar, kamar yanzu a misali, wa man radda da'awata waliyin, Shehu Tijjani ba ya ce ya ga Annabi Muhammadu ba?
Na'am.
Wannan ai da'awa yayi ko?
Na'am.
Ko?
Eh, haka ne.
To yanzu in muka ce ƙarya ne, shin mun ƙaryata annabi kenan?
Kamar ya kun ƙaryata annabi. Kun ƙaryata Shehu Tijjani.
A to ai ce akai wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin, ba shakka annabi aka ƙaryata.
Ok, eh, mu a ita mu mun tabbatar mun yadda mun gamsu lallai lallai Shehu Tijjani lallai mu mun yadda lallai lallai wannan salatul fatihi lallai daga ma'aiki take.
Ba fa maganar salatul fati ake ba, maganar ganin.
A to ake kai maganar salatul fati.
Ni ne maganar salatul fati, lallai ka ji bugu. Ni ne maganar salatul fati ba.
To bugun me naji?
A to ka faɗi abin da ni ban ce ba, dama na yi maganar salatul fati ni yanzu. A ban yi ba gaskiya.
Ok, to afuwa, to ba kai maganar salatul fati ba, afuwa.
Eh, cewa na yi yanzu Shehu Tijjani da ya ce ya ga manzon Allah ba da awaye ba, kace da awaye yi. Ai na ce to.
Eh, da awaye na ganin manzon Allah.
Yawwa, to sai na ce cewa aka yi wa marar da da'awata waliyin Ai na ce to in muka ce ƙarya ne yanzu annabi muka ƙaryata, sai ka ce a'a, Shehu Tijjani muka ƙaryata. Ka kaucewa karatunku kenan.
Ok, to yanzu Malam Kano, idan Allah zaka iya mun bayanin abin da suke nufi, wanda ya rubuta littafin zaka iya bayanin abin da yake nufi a nan? Ko kuma kawai zallan fassara ake yi?
Waye? A'a, cewa aka yi ai mu daina sharhi.
Ko kuma
Kai baka ji abin da ko za a ya ce ba? Ya ce wai sharhin da muke yi ne wai muke sa wani abu a ciki. Dan haka in muna tsoron Allah mu ringa karantawa kawai. Yanzu ku ne kuka dora mu akan ku ringa ji muna karanta. Yanzu kana ji, kai yanzu yi mana bayanin abin da ake nufi yanzu, tunda mu an hana mu yi, kai yanzu yi mana.
A'a, ni ba zan iya maka bayani akan wannan abin da muke magana a yanzu ba.
Okay, to shikenan. Okay, to ba matsala, Allah ya taimaka, sai an jima.
To, amma kana ji A za ka ji.
A'a, kana ji, da ka ƙyale ni tunda ba za ka iya ba. Zan ɗau wani ne.
A'a, to ba shi kenan maganganun da kai ba ai. In ba zan iya magana akan wani ba, ai ba zan iya yi akan wani, ko kuma shikenan kowane ilimi shikenan Allah ya ba mu kowa. Kowa fa daidai gwargwado yana da abin da zai iya faɗi. Kowa daidai gwargwado yana. Me yasa zan kira ka? Inda ba zan iya faɗin komai ba, ba zan iya kiran ka ba.
To Ba matsala, to shikenan. Kana ji?
Ko malam.
Yanzu ka yadda mu da muke inkarin ku, muke inkarin waliyanku, ka yadda yanzu irin azaban mu ɗaya da mushrikai?
To ai dai wannan magana kace.
A'a, ka yadda irin azaban mu ɗaya da mushrikai, ka yadda?
To malam Kano, zan faɗa abin da ilimi akai ne.
A'a, ka yadda. Ka yadda irin azaban mu ɗaya da mushrikai mu da muke yi wa waliyanku inkari?
A'a, ni a yanda a imani ɗaya zan yadda, saboda lallai lallai waliyai waliyan Allah ne.
Kaga ba wai akan wannan ba, ka yadda irin azabar mushrikai Allah zai mana mu da muke inkarin waliyanku?
Duk wanda ya karyata waliyai ya mana, duk wanda ya karyata waliyi ya ci ba wali, azabin da Allah zai mai kenan mana.
To shikenan, mu yanzu mun ce ai ba waliyi ne? Mu yanzu mun ce babu waliyi ne mu? Haka muka ce?
To me kake nufi da wannan maganar naka?
A'a, mu yanzu haka muka ce babu waliyi?
Ok, kun yarda da waliyi? Kun yarda akwai waliyan kenan.
Kai, Allah ya sa mu dace, sai an jima da Allah, tsaya mu ɗau wani. Wai a ciki aka haife shi. Ɗubgi, Allah ya kyauta. Ai tunda ma saƙo yana kai muku, yau da gobe idan Allah ya nuface ku da shirya kwa gane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah Sheikh.
Akramuka Allah, barka da ya gida, ya ibada, ya wajen.
Alhamdulillah, kai malam. Wala malam, tun jiya nake jin program haka yana tafiya kuma karatuttuka sun fito. Yau da ka fara kuma lokacin ina fama da yara ne haka wallahi, amma ban da na kammala sai na shigo na ji abubuwa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin Sheikh.
Eh, wallahi shi wannan dai jahilin dama kullum idan zai yi magana sai ya tona ma ɗariƙa asiri.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da zai yi magana wallahi sai ya tona wa ɗariƙa asiri. Eh, shi yasa yake yin shiru wani lokaci, idan kuma ya tashi maganan sai yi ɓanɓarma, kuma yana yin ɓanɓarma shikenan sai a tona musu asiri. Yanzu kaga shi wannan da ya sauka wanda kake ta fama da shi, da a ce misali yana maganar a shekhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammad rasulullah, to inda ma misali an yi kasan zai kara tabbatar da cewa Shehu Tijjanin ake nufi, tunda kaga Shehu Tijjani a ƙasa fa cewa yayi wa muridinsa duk wata ma'asiya kada ya ji tsoronta, duk wani aiki wanda yake na ma'asiya babban laifi to kada ya ji tsoro. Abin da zai zama ya cutar da shi a cikin addininsa da duniyarsa shine sa'a ɗaya ta wuce ba tare da ya ɗarso da tunanin Shehu Tijjani a cikin zuciyarsa ba. Wannan ita ce ma'asiyar da za ta cutar da shi. To kaga in Shehu Tijjani ba a matsayin Allah da manzon Allah yake ba, ya za a bashi wannan abu? Eh, to akara makalla gaskiya a ci gaba da wannan wallahi program din, muna jin daɗin sa kuma muna muku addu'a Allah ya muku tsari ya kuma ƙara muku kariya, ya ƙara muku lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya, Allah ya saka alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Abu Ibn Taymiyya, na ga kana ta kira. Ai da yake kai lokaci zan baka, shi yasa kaga na ƙyale ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allahi wa barakatuh. Aka maka Allah, ina wuni?
Na'am.
Na kwana kai.
An tashi lafiya, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, aka maka Allah, ya iyali, ya kowa da kowa?
To alhamdulillah shi.
Sai aka maka Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya da albarka. Allah ya tabbatar da gargan mu da ku akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, Allah ya mana haka.
Malam, ni wancan bawan Allah ya bani mamaki ne cewa shi bai san in aka ce shehu a cikin Tijaniya ana nufin Shehu Tijjani ba ne. Kuma ya ce an haife shi a cikin Tijaniya. Alhaji Ibrahim Inyas a cikin littafinsa Jawahirul Rasail, juzu'i na farko, shafi na 39, ya tabbatar ɗariƙa na Shehu Tijjani la ghair, shi kaɗai ne a cikin Tijaniya, wanda har ya ishara zuwa ga yayin da za a yi talakin askar kamar da ya kawo a cikin Asirul Akbar, to ya zamto wato shi wannan muƙaddami din yana jin kawai yana niyabantar shehu ne, amma asali a hakika ne wato ainihin baya ɗariƙar shi ne Shehu Tijjani, kuma yana halarce yayin da ake bada wannan wato ainihin ɗariƙar. So a gurguje wannan a wannan gabar kenan. Gaba ta biyu kuma, gabar da kuka yi bayani, Allah ya saka muku da alkhairi, akan wato ainihin yiwuwar kafirci ko kafircin wanda yake yin mu'arada wa shehu, ko kuma wato ainihin shehu ya faɗa abu ya yi masa inkari, bayan abin da kuka kawo na abin da yake dilala zuwa ga kafircin mai aikata haka. To akwai wata magana ita ma a cikin Rimahu Hizbir Rahim na shi Umar Futi, inda yake cewa wato a cikin fasali na 4, shafi na 267, bayan ya kawo magana ta Abu Almawahibu Tunisi, sai yake cewa fali hadha qala shaykhuna radiyallahu ta'ala anhu. Dalilin haka ne ma shi Shehu Tijjani yake cewa kama fi Jawahir Ma'ani, kamar yadda yake a cikin Jawahir Ma'ani, wa man a'rada an ahli asrihi mustaghniyan bi kalami man taqaddamahu min al-awliya al-amwat. Duk wanda yayi mu'arada, yayi musu, ya bin ko yayi inkari ga wani wato ainihin ma'abucin zamaninsa wanda yake ya wadatu da wasu zantuka na wanda suka gabaci ma wannan waliyin na zamaninsa, na wasu wanda suka wuce ba na wasu waliyai sun faɗi wasu abubuwa, shi sai ya ce ya wadatu da maganganunsu, ya ki wato a yayi mu'araba wa waliyan zamaninsa, to sai ya ce tubiya alaihi bi taba'il hilmani. To wannan za a wato ainihin yi masa wani stamfi na wato ainihin hana abubuwa. Wa kana misluhu kaman a'raba an nabiyyi zamanihi wa tashri'ihi. Misalin sa shine kamar wanda yayi mu'arada wa annabin zamanin sa da shari'arsa, mustaghniyan bi shara'i'in nabiyyin alladhina khalaw qablahu, wai yana mai wadata ba shi wannan annabin. Sai ya ce fa yasjilu alaihi bi tabi al-kufri. Kaga nan ma an tabbatar cewa za a wato ainihin sajjala masa wato ainihin wani stamfi na wato ainihin kafirci. Kaga sai aka yi misali kamar dai can da aka ce man radda da wata waliyin faqad radda da wata nabiyyin, nan ma aka ce wa kana misluhu yawwa kaman a'rada an nabiyyi zamanihi wa tashri'ihi.
Ya sake fito.
Sai abu na ƙarshe, akramaka Allah, a dai riwawu Hizbir Rahim ɗin dai, fasali na 18. Ruwanin fasalin ma shine fi i'lamihim anna shaykha wa huwa al-waliy al-kamil fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi, wa anna mubaya'atahu ka mubaya'ati an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam likaunuhu na'iban 'an an-nabiyyi. Shine ma unwanin fasalin, cewa a sanar da su 'yan ɗariƙa cewa shehu wanda shine waliyi cikakke, kuma na san ba za su yi inkarin kasancewar Shehu Tijjani ko shi wato ainihin Shehu Ibrahim da ya da awon shi wali shi khalifansa ba ne, cewa su waliyai ne cikakku. To matsayinsu a cikin al'umma kamar matsayin annabi ne, kuma mubaya'a wa annabi mubaya'a ne ga, ma'ana mubaya'a gare su mubaya'a ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda in ka biyo cikin wannan abubuwa za ka ga yadda suke kawo abubuwa yanda khususiyya na annabi sallallahu alaihi wa sallama suke wato ainihin tabbatar wa shehu. Daga cikin abubuwan da suka faɗa a gurguje suke cewa min akbar shurutul jami'ati baina shaykhi wa muridihi an la yushrik fi muhabbatihi ghayrihi wala fi ta'zimihi wala fi al-istimdad minhu wala fi al-inqita'i ilayhi, wa yata'ammalu dhalika fi shari'ati nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, fa inna man sawa rutbata nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi rutbati ghayrihi min an-nabiyyin wal mursalin, sai yake cewa fil muhabbati wat ta'zim wal istimdad wal inqita'i ilayhi bil qalbi wat tashri'i fa huwa unwanun ala an yamuta kafiran. Cewa duk wanda yayi daidaita matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma wato ainihin matsayin wai wasu daga cikin annabawa da manzanni cikin soyayya da girmamawa da kaza da kaza, to wai wannan unwani ne, alama ne na cewa zai mutu kafiri.
Sai suka ce illa an tudrakahu inayatu rabbaniyatun bi sabqi muhabbatin ilahiyya. Sai ya ce to fa idza arafta hadha, to falyakun al-muridu ma'a shaykhihi kama huwa ma'a nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka yi wato ainihin kawo wata illa. Wannan illa din shine idan ka daidaita soyayyar annabi da girmama annabi da istimdadi da wane ne da wane ne da wani wanda yake ba a manzo Allah sallallahu alaihi cikin annabawa, to unwani shine da mutum zai mutu kafiri. Idan muka yi kiyasin wannan illa din, sai suka ce to tunda ko haka ne, to muridi ya kasance da shehinsa kamar yadda yake da annabi. Kenan bai kasance da annabi ba, to wancan hukuncin hukumul asli din shi ma zai tabbata ga shi wannan wake da suna wannan shi mutumin da ya aikata wannan ga shehinsa. Kaga wannan akrama kallah ƙara fito da ma'ana ne cewa ba ma iya inkari ba, a'a, matsayi kawai ka ji cewa matsayin wane kana musa kana wato ainihin tasawan shi da wani shehu makamancinsa, shi kanshi wani abu ne da zai kai ga mutum ya mutu kafiri, ballantana kuma inkari, musamman yadda aka nuna cewa shi shehu a matsayin muridi matsayi ne na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har ma imani na muridi yana ɗamfare da shehinsa. Wannan shine aka kalla a taƙaice, kalmaci lokaci. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Ina jin Abu Ibn Taymiyyah, daga kai za mu tashi insha Allah. Subhanakallahumma rabbana.